'Yan sandan Najeriya 200 idan aka tabbatar musu da welfares ɗinsu, wato haƙƙoƙinsu, kuma aka tabbatar musu da diyyarsu, sannan aka ba su wadatattun makamai, cikin wata 2 za su gama da Boko Haram. Haka kuma bisa wannan sharaɗi a cikin ɗan lokaci za su gama da ɓarayin daji, wato bandits, waɗanda suka addabi arewa maso yammacin ƙasar nan. Waɗannan kalmomi ba baƙi ba ne ga masu bibiyar wannan gamayya. A cikin hirarsa da ɗan jarida game da wannan ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yankin arewa maso yamma, Shu'aibu Gwanda Gobir ya faɗi cewa 'yan sanda za su iya kawo ƙarshen rashin tsaro a wannan yanki. Inda ya ƙara tabbatar da maganar Injiniya Ibrahim Abdullahi cewa ƙananan sojojin ƙasar nan su ne haƙiƙanin sojoji masu kishi, amma waɗannan manyan sojojin ba sa son su ga faɗan ga ya ƙare saboda abin da suke samu. Bai tsaya a nan ba, inda ya ba da labarin abin da ya shaida game da satar mai da ƙasar Ingila take yi a Niger Delta da masaniyar gwamnati da sojoji da sauran jami'an tsaro. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To amma ka ji bayanin da Bello Turji ya yi game da kashe sarki dan uwanka. Yake cewa sarki akan idon shi aka kashe shugabannin Fulani kuma bai ɗauki mataki ba, kuma kamar abin da suka yi suna nuna abin da aka saba idan an kashe kowa su ma ana kashe nasu, yasa ake haka.
Umar, abinda Bello Turji yake faɗi iskanci ne da sakewa da ya samu da ɗaurin gindi da ya samu a ƙasar nan. Wallahi ƙarya yake yi. Sarkin Gobir Isa wallahi baya cikin mutanen da ya ƙuntata musu. Mahaifin shi Sarkin Gobir Muhammad kakanmu, lokacin da Fulani suna zuwa suna kashe mutanenmu tun da sanda da wani abu, haka ya koma wani ƙauye ɗan Ayagi, ya kira sarkin Fulanin Bangi, ya gaya mai cewa enough is enough, wannan abu ya isa. Don haka na tsaya ni zan tsare boda tsakanin Nijar da Najeriya, Fulaninka ba za su sake ƙetarawa ba suna cinye mutanenmu kayan gona kuma suna kashe su. Ya koma kuma ɗan Ayagi, bayan ɗan Ayagi haka yake rotating. Kuma tare da Sarkin Gobir Isa ake, babu waɗanda aka ba liberty a ƙasarmu suka samu sakewa irin Fulanin wurinmu.
Eh, amma kuma kafin ka nisa, honorable, sau tari yanzu an ji mutanen yankin Gobir suna kawo kabilanci a maganar ta'addancin nan da ake musu, suna cewa da gangan don suna Hausawa Gobirawa ne aka bari ana ci musu zarafi. Wani hujja kuka dogara
Umar, biri ya yi kama da mutum. Me yasa wannan abu? Ai senatorial district uku gare mu a jihar Sokoto. Me yasa wannan abu ya ƙici ya ƙi canyewa a wurinmu, amma wasu wurare da an kai irin wannan hare-hare za a daƙile shi? Mu da muke gabacin Sokoto, mafi yawan mu Hausawa ne, Gobirawa ne. Don me aka ƙyale wannan abu yana ta gudana? Mu kai koke ko ina mu ce ga abin da za a yi muna, ko kuma a tafi tare da mu ma don a hana wannan abu, a ƙi kulawa da maganganunmu. Wannan shine tashin hankalin. In mutum ma ya yi zargi ya ce don yana kaza ne an kai mai haka nan, ai bai yi laifi ba. Domin ga mutanen nan in sun ka shiga wani wuri nan take ana daƙile abubuwan, amma mu an bar su. Yanzu Umar, maganar nan da nake da kai, in ba jiya ba, jiya nake samun labari, tun duk tsawon shekarun nan a kwanan mahalba ɗin nan da hanyoyinmu nan, mutanen nan ka cin karensu ba babbaka inda suka kama sarki ɗin nan. In ba jiya aka kai jami'an tsaro wurin nan ba, duk ƙasar nan tun lokacin shugaba Buhari na mishi magana, amma ba ɗauki mataki ba.
Kana nan duk yankin babu sojoji ba?
Wallahi inda sojoji suke an aje wasu a Goronyo nan cikin gari fa. Ga inda aka ɓanna cikin daji, amma sojoji na cikin garin Goronyo. Sannan an ɗauki wasu aka kai su unguwar Lalle, ba su da ko motoci, mota biyu gare su. Da barayin nan suka zo unguwar Lalle da rana tsaka suka taho suka ƙone motocin nan, suka kashe sojojin nan. Soja za ka gani ya yadda bindiga, ya cire kaya ne, yana biɗar zanen mace ya ɗaura ya gudu. A cikin unguwar Lalle aka yi wannan, saboda ba su da dai isassun kayan aiki kuma ba su da yawan da suke iya tunkara mutanen nan. Sannan waɗanda a Sabon Birni sai da ta kai koman da za su zuba ma motoci ba su da, sai sun je sun yi kwaranko a shugaban karamar hukuma. Sannan ka san abin da ke faruwa ƙasar nan, ƙananan hukumomi ba su da ko sisi, duk gwamnatin jiha ta gama da nata kuɗi da nasu sun haɗe wuri guda. Shugaban karamar hukuma ya ce maka shi bai da wani abu wanda yake yi, tunda ya faru sati 2 da suka wuce. Ga barayi sun taso mana sun ci Sabon Birni ɗaya abba a taɓa shiga ba, sai sun je sun wace ta. Kaftin ɗin ya kira ni ya ce ba su da mai. Ni ce ku je ku tambayi shugaban karamar hukuma. Ya ce shugaban karamar hukuma ya ce wallahi shi baya da koko wanda zai ba da na shan mai. Sannan na kira wani, ni ce don Allah ka taimaka mana ga abin da muke ciki.
Sannan muka samu lita 400 muka ba sojojin nan. Wani kaftin na da aka kai shi ma yana da ƙoƙari yanzu. Sannan suka je suka hana su shigowa Sabon Birni. A ranar sun kashe 'yan ta'adda sun kai 30 da wani abu. Yaron su guda ɗaya aka ji ma ciwo, haka yake gaya mu. So kaga idan da gaske ake yi, irin waɗannan zaratan yara su ya kamata a ba.
Sojojin.
Eh, waɗannan sojojin su ya kamata a ba kayan aiki, a yi supporting nasu domin su hana waɗannan abubuwa. Amma irin abin da ya faru ga wani ɗana ne, ɗan yata ne, colonel ne na soja. Wani gaure inda aka ƙone waɗannan kunkuranyan nasu, aka yi attacking nasu, ya shiga Dumburum da ina ne duk ya ƙone ma su ɗan ƙarami gidaje, ya ƙone musu abinci, ya kore su. Suka je suka gayyato mutane, aka yi musu ƙofar rago. Umar, suka kashe wasu sojoji, saura suka gudu. Yaron nan wanga irin kunkurun da suka ƙone jiya, suka zo suka sa mai wuta, aka ce sai ya je ya ɗauko, sai ya karɓi kunkurun nan, ko da ya je an ƙone shi. Abin da yake faruwa, wallahi a court martial ɗinsu aka kai shi a Sokoto. Aka yi ta azabtar da shi, aka rage mai girma daga colonel aka dawo da shi major. Ka tambayi Minista Badaru, na yi magana da shi, na yi magana da Bello Matawalle, na yi magana har da Sarkin Musulmi, ga irin abubuwan da zaratan yaran nan kai, kuma ga irin abubuwan da aka yi musu. Ya ce zai sa baki, amma bai hana aka yi mai hukuncin ba. Sa'a ma ya kora ta suka yi niyyar yi. To Umar, yaushe ne irin waɗannan sojoji za su samu ƙarfin gwiwa daga shugabanninsu? Tunda na ce maka wani abu ne aka shirya, ba a son haɗan ga ya ƙare. In ana son ya ƙare, ni ɗin nan da ba soja ba, ɗan sanda ba, su zo a sa ni gaban mu tahi a tunkari su Bello Turji, a yi ta ta ƙare inda gaske ne. Amma ba da gaske ake yi ba. Don haka waɗannan ƙananan yara halakar da rayuwarsu na ɗaya suke yi. Ya za ka tura soja babu kayan aiki? Ya za ka tura soja 30 ko 40 ko 50? Wallahi Turji inda yake, ƙasar Zurmi da ƙasar Shinkafi da ƙasar Isa, wallahi sun yi su 5,000. Ya taɓa cewa ko uban Burutai zai taɓa ya taho ga su, ai an san inda suke. Bidiyo ya faɗi. Don me za a ta yi a ɗora kama uwayen shi ko wasu uwayen shi sun kai laihi, shi ya laihi kuma ba wanda bai san inda yake ba.
Kuma babu wani sojan hafsa da ya hasala ya ce cin ido, cin reni, zubar da darajar kima soja da 'yan ta'addan nan ke, ya kamata a ce nan take a murƙushe su ko?
Wani a soja akwai yanzu ƙasar nan? Su na a soja? An dai sojoji kuma sun tafi. Ka duba shugaban sojojin Najeriya yadda yake fitowa yana maganganu kamar shugaban jam'iyyar PDP ko APC akan abin da ya faru na zanga-zangan nan. Suna iya hana zanga-zanga tun da kifar da gwamnatin su ne za a yi, su kuma ba son su karɓi mulkin suke yi ba, tun daga inda suka samu abin su free of charge, ko su ka mulkin ba su samu abin da suke yanzu. Sun hana satan mai ne a Niger Delta?
Yanzu dai an yi nasara an daƙile shi ko?
Wacce ma an daƙile, ana nan ana yi. Ni na je Onne a lokacin da muka je oversight. MD na wurin nace sai na je offshore na ga irin man da ake ɗiba wanda ake tatsowa daga Najeriya. Baturen Ingila zaune muke bisa dining table, ya ce mai, "Mr. Shu'aibu," nace eh, da kuɗin shi $1 million, €1 million, £1 million, 3 million a ƙarƙashin ƙawahuna, ya ce, "You should take this. Even the Nigerian president knew this. Even the chief of naval, chief of army, inspector general, everybody knew this. Take this your money." Nace, "I will not take it." Ni ba zan ɗauka ba. Sai an je da ni wurin nan. Wallahi MD tsugune ya nemi kuka. Ya ce, "Honorable, if you go there, I know they will kill you. Please don't Ni za a kashe ni?
Za a kashe ka.
Ce na da a kashe ni. Give me the boat, ka bani jirgin ruwa wanda za mu je. In ni je a kashe ni. Ya ce wallahi ba zai iya bani jirgin ruwa ba don ya san mutuwa zan yi, kashe ni za a yi, kuma za a ce shi ya haɗa kai aka kashe ni. Baturen nan muna zaune ya ce, "Mr. Gobir," ne ce ya ce, "If you kill 10 British, we are going to bring 100." Ni ce, "Why?" Ya ce, "Because I know, na sani man da muke samu a Nigeria free of charge." Ya ce shi in mun missing mai a duniya a OPEC, a Nigeria muke meeting wannan abin. Ya ce ba kuna ba da kuna cire barrel miliyan 1.200 ko miliyan 2 na barrel. Ya ce babu sahi Allah wadda ba mu cire mai barrel 5 zuwa barrel miliyan 5 zuwa miliyan 6 daga cikin offshore da kuma sauran wurare a cikin wannan yanki inda ake tatsan mai. Ya ce ya faɗa min gaskiya ne, in ɗauki wannan kuɗi in zan ɗauka. In ce wala ba zan ɗauka ba. Haka muka dawo ina kuka, nace wannan ƙasa har ta kai wurin lalacewa. Shi kirkiri yake faɗa min, kowa da ababba ƙasar nan ya san abin da ake yi.
Yanzu ba shugaban 'yan ta'adda an ka ba ya tsara wurin ba, Tompolo. Eh? Kamar ka ba Turji ne tsaron mu, ka ce Turji ya tsare yankin arewa maso yamma kada a sake insurgency. Ba abin da gida ma zai ba. Tunda mun kai wannan lalacewa. Umar, cikin aje a dawo na san cikin iya Allah sai Allah ya ba da ƙasar nan ga wanda zai ceto mu daga wannan bala'i. Wa'annan shugabanni namu shugabannin banza ne, Allah wadare da su. Kowa ya hau abin da yake ƙoƙari bare ya arzuta dan uwan shi da ƴaƴan shi da na kusa da shi. Ba ƙasar ba. Ba su yi abin da su Awolowo, su Azikiwe, su Tafawa Balewa, su Sardauna suka yi ba. Kuma su din ma da suka yi baka ga nan take aka halaka su ba. Duk wanda ya ce zai gyara ƙasar nan ya huskanci zai mutu. To ka ɗauki za ka mutu, amma dai ka san ka aza wata turba wanda ƙasar za ta zan abin nan. Ina waya da Umar Musa lokacin yana asibiti a Saudi, ya ce min, "Shu'aibu," na ce, ya ce, "Na gode da abin da naga kuna yi min a majalisa na ka ai doctrine of necessity a wulaƙanta ni. Na ji daɗi." Ya ce, "Ina roƙon Allah ya sa in murmure daga wannan rashin lafiya. Yanzu na san waɗanda ya kamata in yi aiki da su, ba waɗannan da aka bani ba." Ambasadan Saudi ya bani shi a waya lokacin likitoci sun ce ma kar a yi magana da shi da waya, amma ni sai da na yi. So ya kaga an yi da shi? Ba ce an kai rashin lafiya ta kashe shi ba. Su sun san yadda suka yi suka kashe shi, yanda suka kashe Murtala, suka kashe Tafawa Balewa, suka kashe Sardauna, haka suka yi suka kashe shi. Sun san abin da suka yi mai. Dama bai da lafiya, kuma suka bi ta hanyar da suke son su kashe shi suka kashe shi. Wanda da ya ce zai gyara ƙasar nan, me Naja'atu ta ce muku anan? Ba ta yi magana da Bola Tinubu ba a Ingila cewa me ya shirya ma arewa? Ce ba abin da ya shirya. Haka za ka bari mu? Ya ce in yayi magana yana jin tsoron sojoji su kashe shi. To in ana jin tsoron su kashe wani, a ba su mulkin a gani in za su gyara. Amma ya za mu zauna haka, Umar? Ƙasanmu ta Gobir yau, daga kashe sarkin Gobir zuwa yanzu, wallahi muna da mutum kusan 600 a hannun 'yan ta'adda. Ko jiya, shekaran jiya kai, sun je wani ƙauye inda matata take, Dan Addu'a aka ce ma wurin, sai da suka ɗauki mutum 17 kullum. Yanzu haka da nake maka magana, Allah ɗaya san inda suke. Suna ɗaukar mutane, sun ɗauka a Ɗan Farona, sun ɗauka a Lajinge, sun ɗauka a Ɗan Tudu, sun ɗauka a Tsamaye, ba inda ba su ɗaukan mana mutane ba, kuma suna can cikin daji har yanzu.
Wani abu da ka gaya mu wanda ya dan ƙara tsorata ni ma ɗazu da muna shigowa shirin nan, kana cewa kamar haraji ma ake wa al'ummar wannan yanki, ana yi ma 'yan ta'adda noma, ana yi musu kiwo, ana musu hidima, kamar sun zama gwamnati, suna yin abin da suka ga
Yanzu yankin Shinkafi ta jihar Zamfara ba sun yi kwakwaran abin nan sulhu da su Turji ba? To jiya ake gaya min sun je Badarawa, sun tara mutanen ƙasar Badarawa, suka ba su kashi, suka ba su kashi. Wannan shiri da kaga mutanen nan suna son a yi yaudara ne, Umar.
Sulhu.
Sulhun da suke son yaudara ne, domin in an ka bar ko kuma aka ba sojojinmu kayan aiki, kai ba su ba ma, 'yan sanda ƙasar nan wallahi suna iya daƙile wannan abu. A ba da marching order ɗin, a ce an ba kowane hafsan soja awa 72, kwana 3, sai sun kawo waɗannan mutane. Ka gani ba a kawo su. In ba su kawo su ba, su sauka, ko kuma shi shugaban ya ba da umarni cewa su juye shi, su su ɗauki mulkin, tunda su adda ƙarfin bindiga. Ba za a yi ba, tunda kowa ya taho aljihuna. Ga mutane cikin musiba yau, ɗan Najeriya har ya kai, Umar, bai da abin da zai ci da safe ko da rana ko da maraice, bai da shi.
Ku duba mahaɗar da ke cikin bayanin wannan bidiyo domin ganin cikakken hirar da Shu'aibu Gwanda Gobir ya gabatar a ranar 31 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2024 a Farin Wata TV. Ga wani ɓangare nan daga jawabin Injiniya Ibrahim Abdullahi game da rashin tsaron da ake fama da shi a Arewa, wanda gamayyar Warudism a Northern Creed ta gabatar muku a ranar 21 ga watan 8 na shekarar 2023.
Waɗannan yaran na faɗa a baya, na ce ba sojoji ba, ka daina maganar sojojin Najeriya. Waɗannan yaran ba su ba, 'yan sanda 200 na faɗa a tintin na wannan magana. 'Yan sandan Najeriya ɗinnan da kuke ganin su lalatattu guda 200, ka tabbatar musu da welfare ɗinsu zai tabbata. Duk wanda ya rasa ransa, diyarsa za ta fita zuwa iyayensa da 'yan uwansa ba tasgaro. Sannan ka ba su makaman, ka kuma fita ka ƙyale su. Na faɗa, na ce wallahi tallahi 'yan sanda guda 200 Na ƙasar nan, wallahi lazi cikin wata 2 za su gama da wani abu, shine wai Boko Haram. Tun sanda ma ana tsakiyar Boko Haram, wallahi za su gama. Kuma waɗannan da suke satan mutane suke dajika, wallahi 'yan sanda biyu bisa waɗannan 200 bisa wannan sharaɗin za su gama da su. Ɗan lokaci za su gama da su. Ai ba kasawa aka yi ba. Su waɗancan 'yan kasuwar sojoji, janaral janaral kaza kaza ɗin, kanar kanar, ai su suka hana yaƙin ya ƙare.